Abin da ya faru a jihar Kano na sauke sarkin Kano, za mu so mu ji menene ra'ayinka a kai.
To, a gaskiya jiya ɗin nan 9 ga watan 3 shekara ta 2020 rana ce ta baƙin ciki ga jama'ar jihar Kano ga baki ɗaya da mutan Najeriya da ma mutane na duniya, saboda shi mai martaba sarki mutum ne wanda yake na al'ummar duniya ga baki ɗaya, saboda gwagwarmaya da ya yi a shekarun da ya yi yana aiki, musamman ma na Central Bank da kuma wannan aiki na sarki na Kano. Wannan rana mun ga abubuwa marasa daɗi na ɓacin rai, musamman yadda aka zo aka yi ƙarfa-ƙarfa, aka saki layi na tsarin mulki da dokoki, aka yi karan tsaye, aka sauke mai martaba sarkin Kano. Wannan muna ganin a fahimtar mu babu adalci a ciki.
Kamar wanda dalilai kake gani yasa aka sauke shi?
Musamman ganin yadda jami'an tsaro, na tabbata wannan musamman abu ne wanda yake yafi ƙarfin a ce wani gwamna na wata jiha ya yi, yadda muka ga jami'an tsaro sun zo, duk da lauyoyi sun ce sun roƙi a ba su dama su kai shi inda yake so, Lagos, amma aka sa shi a jirgi, aka ɗauke shi, aka zaɓi wani ɓangare wanda ya fi kowanne ci baya a ƙasar nan, aka je aka kai shi, kuma bayan roƙo aka sake kai shi wani sashin na wannan jiha ta Nasarawa. Muna ganin wannan an wuce wannan tsarin a Najeriya, musamman ganin yadda tsarin mulki, musamman sashi na 35 da ya ba da 'yanci ga ɗan adam, in ma ka yi ƙarfa-ƙarfa ka cire shi lokaci ne, amma a irin wannan na lokacin dimokuraɗiyya, ba lokaci na mulkin mallaka ko lokacin baƙin mulkin soja ba, a kamata yi a ce an ƙyale mutum ya tafi ya je ya zauna inda yake so. Amma dai alhamdulillahi lauyoyi sun ce za su je kotu, to muna fatan kotu za su yi adalci, su duba abin da tsarin mulki ya ce, a ba shi dama ya tafi ya je ya zauna inda yake so a Najeriya ko kuma wata ƙasa a duniya.
To ana ganin kamar ku 'yan Kwankwasiyya kun taka rawa wajen rura wuta na rikicin da ke tsakaninsa da ɓangaren gwamnati, wanda har ta kai ga a cire rawaninsa. Shin me za ka ce game da wannan zargi da ake muku?
To, mu dai kullum abin da muke gaya magoya bayanmu, muke daɗa jaddada musu domin sun sani, shine duk abin da ya taso na gaskiya, ko babba ne ya faɗa ko ƙarami ne ya faɗa, a tsaya a kansa. Maganganu da mai martaba ya faɗa wanda suke cewa ya ɓata musu rai shine wanda ya ci zaɓe a bashi. An zo lokacin shari'a, a gurinsu muke ji sun ce a yi adalci. Dukkanin waɗannan abubuwa mu sun tsari dace da tsarinmu na Kwankwasiyya, ya dace da dimokuraɗiyya, kuma ya dace da abin da tsarin mulki ya faɗa a wannan ƙasa tamu.
Kenan sarkin Kano Sunusi bai taka rawa ba wajen tallata Abba Gida Gida kenan, kamar zargin da ake masa?
To ai tallatawan kenan, tunda kowa ya sani har ga Allah, su ma shugabannin na nan da na Abuja sun san Ganduje bai ci zaɓe ba a jihar Kano. Sun san Abba ne ya ci zaɓe. Amma saboda lokaci ne, zalunci ya yi yawa, aka sa aka yi ƙarfa-ƙarfa tun daga ɓangaren INEC har zuwa jami'an tsaro har zuwa kotuna, duk abubuwan da suka faru suka faru. Amma dai ni abin da na sani shine duk wani mulki na duniya in ba adalci, wannan mulki yana da matsala. Saboda haka muke kira ga shugabanni da su yi ƙoƙari su kwatanta adalci. Idan masoyinka ya ci zaɓe, a bashi. In wanda ba ka so ya ci zaɓe, a bashi. Wannan shi zai kawo zaman lafiya, shi zai kawo kwanciyar hankali, kuma shi zai kawo a girmama shugabanni. Kaga yanzu yadda abubuwan suke tafiya, ni na sani a fahimta ta kuma da fahimtar mutane da yawa, Tun da shekara ta 1999 zuwa yanzu, tun da shi ya soma takara a wannan jiha da ƙasar nan, ba na jin an taɓa samun wani mutum wanda ya zubar da darajar shugaban ƙasa kamar inda wannan gwamnan na Kano ya zubar. Saboda duk abin da yake da sunansa ne, kuma duk inda mai hankali zai duba sai ga kamar haka ne. Saboda haka wannan akwai babban matsala wacce muke neman su yi ƙoƙari su gyara. Kuma kullum muna kira ga magoya bayanmu, kuma wannan kira da muke ya taimaka irin zaluncin da aka yi wa al'ummar jihar Kano, wanda inda shugabanci ana da shi ƙwaƙƙwara tun farko, irin abubuwan da suka faru a Kano ba ma za su ƙyale shi tsaya zaɓe ba. Amma aka ƙyale shi tsaya zaɓe, aka ɗaga hannunsa, talakawa suka zo suka yi aikin da shugabanni ya kamata su yi. Sai kuma ka ji ana cewa ai Kano tana da muhimmancin da ba za a ba abokan hamayya ba. Amma kaga shekara ta 2015 mu muka yi aiki a ƙasar nan. Waɗanda suke da mulkin ba san mu suke ba, amma haka suka ba mu mulkin suka haƙura, kuma gashi Allah sa sun zauna lafiya.
Ana ganin da a ce ka kawo yanzu kana mulkin Kano, da kai da kanka da tuni ka sauke shi Sarki Sunusi, saboda ana zargin cewa ko lokacin da kake gwamna ka taɓa bashi takardar tuhuma ta query har sau biyu.
Wannan duk magana ce ta mutane, ban taɓa ba shi query ba. Kuma dukkanin maganganu, ya faɗi maganganu da yawa, amma na tabbatar maka da cewar abubuwan da ya faɗa duk na gyara kayanka ne. Inda ana da shugabanni masu daraja, sai a saurare shi, sai a faɗi abin, sai a duba abin da ya faɗa, sai a yi aiki da shi. Wanda kuma ake ganin ba za a aiki da shi ba, sai a ajiye shi. Yanzu ka yi magana, mai martaba ya ce wanda ya ci zaɓe a bashi. Sannan magana da ake ta yi ta muhimmiya da su ma suke magana a kai shine na maganar a je a ciyo bashi a China, a ciyo dala Amurka biliyan 1 da dubu da miliyan 200, a zo a sa jirgi a jihar Kano. Ni ina gwamna, sai ma sarki ya gaya min zan san wannan rashin hankali ne. Ai babu gaskiya. Ba yadda za ka je ka ɗauko yau ɗin nan gashi irin man da ake fito da shi daga ƙasar nan ake sayarwa, ake kawo kuɗi kyauta ake rabawa gwamnatoci. Mun kasa yin abubuwa da za su taimaka al'umma, talauci kullum ƙaruwa yake, jahilci kullum ƙaruwa yake. To sai kuma a ce wai mutum an tafi an je an ciyo wa 'ya'yanmu da jikokinmu waɗanda ma ba a haife su ba yanzu, an je an mai da su bayi, an ciyo musu bashi. In an zo itace za su rinƙa karyewa suna sayarwa su biya wa'annan kuɗin, ko me za su yi da shi? Abin da ya dame mu a ƙasar nan da jihar nan shine a koma a zauna a tebur a duba irin abubuwan da muke da su sun ishe mu, a taimaka talakawa, a sa su makarantu, 'ya'yansu da jikoki, a gyara asibitoci, a gyara wutar lantarki, a gyara hanyoyi, mafi mahimmanci ma a gyara tsaro, inda ake sace mutane, inda ake kashe mutane, inda ake kwashe dukiyar al'umma. Dukkanin wa'annan muna da arzikin da za a tsaya a kai. Da na ga 'yan sanda sun yi tururuwa da sauran jami'an tsaro sun tafi gidan sarki, sai na ce ina ma Sambisa suka tafi.
To, a ƙarshe, ana ganin cewa kamar Arewa babu wani jagora ko saɓani da ke tsakanin jagororin Arewa shine ya kawo sanadiyar da aka rasa wanda zai tsawatar ko ya magana da har ta kai ga cewa Sarki Sunusi ya rasa kujerarsa. Shin me za ka ce game da haka?
To, ai harkar shugabanci a Arewa dama ne kowa dacewa ya zama mana shugaba na Arewa shine shugaban ƙasa, ɗan Arewa ne. Duk wani abu na Arewa muna ganin sa a matsayin shugaba. Duk wanda ya ce babu shugaba a Arewa, ai kaga shugaban ƙasa ya kamata ya duba, ya ji irin waɗannan maganganu. Mun yi sa'a daga gurin ku 'yan jarida kuke, domin ku kuke yawo kuke jin ra'ayin mutane. In an ce babu shugaba a Arewa ko a Najeriya a halin yanzu, to ya kamata shugabanni na ƙasar nan su damu, domin su ne shugabannin da ya kamata su kare mutuncinmu, su kare al'adarmu, su kare addinin da dukkanin abubuwan da ya kamata da jininmu